Da mata ɗaya tak, ina da yara huɗu, maza uku na mace ɗaya.
Har yanzu akwai ƙofa kenan.
Na babu ƙofa, ƙofa ya rufe.
Watakila kuma za su so su sani, ka san wai kyan ɗaya gaji mahaifinsa, watakila ko a cikin 'ya'yanka akwai wanda yake tunanin ko ya shiga soja.
Haka ne. To ni dai ba zan tillasa musu su shiga ba, amma akwai ɗaya da biyu da suka ce suna so. To amma to an ce ga fili ga mai doki. Ba zan tilasta ma kowa ya shiga ba, in dai yana so kuma ya ɗauka da kanshi zai shiga, ya shiga ya aiki. Amma abin da muke ciki kenan.
To Allah ya musu albarka.
Yanzu a iya cewa yanzu ka kai wani ƙololuwa akan aikin da ka samu kanka a ciki.
Amin, amin.
To menene babban burinka na rayuwa bayan Allah ya sa an kammala aiki lafiya?
Da to in na gama lafiya, ni dai kafin dai mu gama muna son mu samu mu tabbatar cewa Najeriya ta dawo yadda take a da, zaman lafiya a ko'ina. In muka samu wannan, to ni alhamdulillah ya taimake ni. Kuma muka gama aiki ko ina dai za mu samu mu ci gaba ma jama'a, don abin da nake jin daɗi in taimake jama'a a ko me muke yi, ko cikin soja ko wajen soja. Addu'a na kenan.
To bari mu je ga ɓangare na biyu. Lokacin da aka naɗa ka babban hafsan tsaro na Najeriya, yaya ka ji lokacin da aka ambaci sunanka a matsayin wanda zai riƙe wannan muƙami?
Ai abun godiya ne, abun godiya ne, don cikin yawanci 'yan uwan nawa colleagues ina muna da yawa, to abokan aiki.
Wato abokan aiki.
To yanda kuma Allah zai zaɓi cikin waɗannan mutane ya bani wannan mukamin, abun girma ne kuma abun godiya ne, kuma mun gode mishi. An shi yasa kuma na rantse tsakanina da Allah cewa zan aiki na tsakani da Allah a cikin gaskiya, ba tare da son kai ba, ba tare da yin wani abun nan ba. Mu tabbatar cewa mun sa hannunmu mun ci nasara, mu taimake shi shugaban ƙasa da ya ɗauke mu, da ya gan mu ya sa ya zaɓe mu cikin wannan ofis. To aikin da muke yi kenan, kuma aikin da za mu ci gaba da yi kenan.
A lokacin da aka naɗa ka wannan muƙami ɗin fiye da shekara ɗaya kenan, ya ka samu al'amarin tsaro a ƙasa? Me ka samu a ƙasa?
To ana kan ƙoƙartawa, don na tabbatar cewa fiye da shekaru 2, 3 duk wanda suke a wannan ofis da other service chiefs, duk kowa ya sa kuzari akan aikin da ake yi. So ana kan ci gaba, kuma aikin da suka tsaya, inda suka tsaya shine mu kuma muka ci gaba. To kuma mun gode Allah, Allah na ba mu nasara. Abubuwa dai suna nan suna ba yanda muke so ba ne muka kai, amma muna kan hanya. Yanzu mun duba a cikin ƙasa abubuwa sun ragu, wannan kashe-kashe a nan da na yanda yake a da yanzu ya ragu, za mu ci gaba. Mutane ne muke roƙa, akwai wanda muka gane cewa suna bin waɗannan mutane, suna taimakon su, suna ba su labaran menene abin roƙan da muke kenan. Da ku da kuke hulɗa da su za su dawo a kanku. Mun riga mun ga wannan na faruwa a ko'ina. Kada ka gan cewa kana samun wani kuɗi, ana ɗan baka wani abu, kuɗin jini ne. Kuma in ka manta cewa in ka mutu Allah kuma Najeriya za ka je ka gaya mishi me ka yi, me yasa kai ka taimaki wanda suke kashe jama'a. To muna roƙa mutane su bari a haɗa kai da 'yan sojoji da 'yan tsaro mu kai mu tsayar da wannan abun nan da ke damun ƙasa.
Ko a baya-bayan nan an samu an karɓo wasu daga cikin wayanda suke daji hannun wayannan masu tada ƙayar baya ko ya ma za a kira su.
Haka.
Waɗanne sabbin dabaru ne kuka ɓullo da shi bayan ɗarewarka wannan muƙamin ɗin wanda ya taimaka wajen
Yanzu abin da muke ciki, muna nuna mutane cewa wannan aiki ba namu kaɗai ba ne, kowa na da aikin contribution da zai yi yadda za mu samu kan wannan duba, yes, gudunmawar da zai bayar mu samu nasara.
gudunmawar da zai bayar?
And so yanzu kaga muna magana da state governors, muna magana da malamai, a sa addu'a, a yi ma mutane jawabi inda za a yi musu wa'azi, a dinga yi musu wa'azin su gane cewa kashe-kashe ba abin da ya kamata a dinga taimaka musu ba ne. Mu sa hannu tare mu tabbatar cewa kowa ya hana waɗannan mutane samun abinci, samun wurin zama, ko ina aka gansu a gama 'yan tsaro inda za mu neme shi mu kama su.
A can baya ana gani kamar wasu ƙananan sojojin da suke ƙasa suke tafiyar da waɗannan ayyuka ne, batun allowance nasu, ya lamarin yake bayan ɗarewarka?
No, no, no. In ka duba ma yanzu tun yanzu a shekaru yanzu duk waɗannan sun tsaya, don mun tabbatar cewa su shugaban ƙasa tun na da da na yanzu kullum ana tabbatar cewa an kawo albashi, an biya allowance ɗin kowa ya samu. Mu kuma muna tabbatar cewa kamandodin su da ke tare da su suna ba su abinci yadda ya kamata, kayayyakin da ya kamata ana ba su. A kukan da muka yi cewa mu mun ga cewa kuɗin bai isa ba, mun kuka ma gwamnati cewa a ɗan ƙara musu wani abu, don abun gaskiya bai isa ba ka duba yadda abubuwa su yanayin abubuwa yanzu.
Amma mun gode shi shugaban ƙasa ya sa an ƙara, kuma yanzu kun kaga wannan new minimum wage da aka kawo, to zai kuma taimaka.
Wani lokaci akan ce sukan daɗe kafin nan su je su ga iyalansu, akwai abin da ya sauya yanzu?
Eh, no, yanzu dama ne don bamu da yawa. To amma kaga yanzu muna recruitment, muna samun mutane, so yanzu mun tabbatar cewa mutum, kowane mutum, kafin kai wata 3, 6, ka je gida ka dan samu sati 2 kaga iyali ka dawo. To yanzu abin da ake ciki kenan, shine muke kan ci gaba da kan wannan, don mun tabbatar, mun san cewa akwai illa in mutum ya zauna ya daɗe bai ga iyali ba, ga damuwa, ga duk, ba zai iya sa shi ya aiki yadda ya kamata ba. So yanzu muna yi a can Maiduguri ma akwai jirgin saman da ake sa kowane sati biyu a ɗauki musu ana kai su, bayan sati 2 a dawo da su. To wannan zai ci gaba ko ina.
ATP Hausa, maɓuɓɓugar labarai.